Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kusan za mu iya cewa sanyi kafafun nata suka yi da wani irin kallon Nihal ɗin ke bin Suhan. Yanayinta kaf ya canza zuwa kalar tausayi. Duk da ta ba Suhan ɗin tausayi, amma wannan ba shi ne zai hana ta ta nuna an mata. Ba shi ne zai nuna mata matuƙar kuskurenta ba, musamman idan ta tuno irin yadda ta ci bala'in wahalar Nihal ɗin a rayuwa. Gyara tsayuwarta ta yi tana mai bin Nihal ɗin da kallo cike da wani irin yanayi. Gabaki ɗaya Suhan ɗin ta canza. Ta murje fatarta sai wani irin ƙyalli da sheƙi take yi. Kai idan ka ganta ma za ka ɗauka dama can cikin gata ta taso. Ta zama matar manya, hatta da jikin nata ya sake cikowa, duk da dama can ita ɗin ba ramammiya ba ce. Ki je ki yi shawara, Nihal, duk abin da kika yanke zan saurare ki. And payment ɗin za ki iya yin through bank ko kuma cash. Duk dai wanda ya fi miki sauƙi, and promise you sai kin zo kin mini godiya. Tana gama faɗin hakan ta zagaye Nihal ɗin da take tsaye kamar an dasa ta. Kai tsaye cikin falonta ta isa tana mai zama saman sofa. Sannan ta jawo remote ta kunna tashar Zee ta ci gaba da kallon Sarƙar Zauji da kallo da take kallo a daidai lokacin. Murna ai sai ta koma ciki, tuni idanun Nihal suka kawo ruwa. Ita yanzu ko yanka ta za a yi, ina za ta samu waɗannan kuɗin? Ta tabbata ko mom ɗinta ta tambaya ba lallai ta samu ba, musamman ma yanzu da take cikin irin wannan situation ɗin na damfarar da Alhaji Yaro ya yi mata. Dad kam dama ba a maganar shi, shi ko kallon ta ma baya yi, to balle uwa uba kuma ya Amin, ta ina ma za ta fara tambayar shi? In dai ba sarƙoƙinta za ta saida ba da motarta, amma kuma ai abin kunya ne ƙawayenta su ga tana siyar da kadarori. Kuma a ganta ba ta da mota, yanzu idan ta yi sakin rasa motar ta, wane ne zai siya mata wata? Ta tabbata ko da Nuren zai sai mata wata ba yanzun ba, sannan ba ma za ta iya tunkarar ya Amin da zancen ba. Nisawa dai tana mai ɗan murmusawa, ga motocin mom, ai ko cikinsu sai ta ɗauki ɗaya kafin ta samu ta shawo kan Nuren ya sai mata wata, tunda duk abin da za ta yi don shi ne za ta yi. Juyawa ta yi tana mai komawa cikin falon, kujerar da ke kallon ta Suhan ɗin ta zauna. Anti, na ji, na yarda zan bayar insha Allahu. Dan Allah mu fara lesson ɗin kafin in haɗa kuɗin. Kallon ta Suhan ta yi tana mai murmusawa kaɗan, Nihal. Pay before save, abin da ta iya ce mata kenan tana mai mai da hankalinta kan TV ɗin. Jiki a sanyaye Nihal ɗin ta miƙe tana mai cewa, to anti, insha Allahu zan kawo. Juyawa ta yi tana mai ficewa daga falon. Dariya Suhan ta yi bayan ta ƙarasa ficewa, Nihal kenan. Ina so ne ki ɗauki darasi, ba komai ne kuɗi ke sama maka ba a rayuwa. Kuma dan ka tsinci kanka a cikin waɗanda Allah ya ma nasibi ba shi ke nuna cewa kowanne talaka banza ne wulaƙantacce a wajenka ba. Kuma shi ɗan adam daraja ne da shi, dole ne wata rana ka nemi wani abu wajen shi. Idan ka riga ka mishi wulaƙanci tun farko fa, ka yi yaya? Ɗan nisawa dai tana mai cewa, Allah shi kyauta, ko kuɗin kika bayar zan yi miki ne kawai domin mijina, kuma ba wai wani amfani zan yi da kuɗin ba, a'a, darasin rayuwa kawai nake so ki ɗauka. Amma da ko kallo baki ishe ni ba, ki je can ki ji da matsalarki. Suna sauka filin jirgi, hayar taxi suka ɗauka kawai gami da shaida mishi inda zai kai su. An kuwa ci sa'a, tafiyar ba nisa sai ga su cikin area ɗin. Unguwa ce da take tsit, ba ka jin komai sai kukan tsuntsaye. Akwai yalwar itace da wasu irin duwatsu masu tsawo. Bayan duwatsun ruwa ne makeke, tsuntsaye sai shawagi suke sama. Da manyan jirage da ƙananu na shaƙatawa, ga wani irin sanyi ga baki ɗaya ma area ɗin. Snow ce ke sauka a hankali. Bayan sun sallami taxi ne ya Amin ya sake duba namba ɗin gidan. Da hannu ya ma Bilal nuni, dama sun riga da sun tsara yadda komai zai tafi. A hankali suka shiga gangarawa zuwa gidan da ke maƙwabtaka da gidan. Makulli Al'amin ya sa gami da buɗe gidan suka shiga, dama tun jiya da daddare ya kammala komai na booking ɗin gidan. Sannan suna sauka aka miƙa mishi ɗan makullin gidan. Gida ne ɗan madaidaici, self contained ne, mai ɗauke da ɗan madaidaicin falo, sai ƙananun na bacci guda biyu da kuma kicin a gefe. Kowane ɗaki yana da toilet da gadon barci, sai mirror ɗan madaidaici da kuma wardrobe na bango.
Babu abin da babu a gidan, komai tsaf yake kamar dai gidaje ne na haya wanda ake ba ma baƙi da suka sauka a ƙasar kuma ba sa son zaunawa a hotel. Wasu irin manyan barguna ne cikin wardrobe ɗin ɗakunan saboda irin sanyin da ake tsalawa a garin. Faɗawa bisa lintsuma-lintsuman kujerun Bilal yana mai sauke ajiyar zuciya ta gajiya. Lokaci guda kuma yana mai sakin miƙa gami da hamma. Ɗan guntun tsaki ya Aminar yana mai wucewa kai tsaye zuwa cikin ɗakin ba tare da ya ce mishi komai ba. Shi ma Bilal ɗin dariya ya sheƙe da ita. Mutumi na muskilancin ne ya tashi ko? Ka ji da shi kuwa, don wallahi ni nan baka ji yanda na gaji ba. Al'amin ɗin na jiyo shi ya yi mishi banza yana mai ƙarasa shigewa ɗakin. Kusan tsawon awa guda sai ga Amin ɗin ya fito jikin shi da kayan jeans set kalar ruwan samaniya mai turuwa, ya ɗora baƙar rigar sanyi mai hula a bisa kai. Ƙafafun nashi ƙunshe cikin sneakers su ma kalar kayan, sai baƙar safa da ya sanya a ciki. Ya ƙunshe fuskar cikin baƙin face mask saboda sanyi. Kai idan ba mugun sani kai mishi ba, ba za ka iya shaida shi ba. Da yake farar fata ne sai kayan suka amshi jikin shi, kyawun shi ya sake fitowa fili. Kwarjini da haibar shi suka sake bayyana. Hannayen shi cikin aljihun wandon nashi yake yi ma Bilal magana, wanda gajiya ta sanya har ya fara bacci. Ka tashi ka shirya za mu fita. Cewar ya Amin ɗin wanda yake tsaye har yanzu. A hankali Bilal ya shiga buɗe idanun nashi saman fuskar ya Amin, ya sauke idanun nashi. Sai kuma ya tashi zaune yana mai fashewa da dariya. Me zan gani haka friend? Duk ɓadda kamar ce? Kai da har yanzu ba mu da tabbacin suna cikin gidan ko ba sa nan. Takawa ya Amin ɗin ya fara yi a hankali zuwa wajen ƙofar fita. Sai da ya kusa ficewa ne sannan ya dakata yana mai ce ma Bilal ɗin, idan baka iya kama ɓarawo ba, ai shi sai ya kama ka. Kuma tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi. Bai jira cewa Bilal ɗin ba ya ƙarasa ficewa abin shi. Dariya Bilal ya saki. Ho mutumin, gaskiya kan Bahaushe ne kai gangaren. Ko ina ya iya Hausar haka? Ya faɗa yana mai sakin dariya sosai sannan ya miƙe zuwa cikin ɗakin. Ya yi tafiya mai ɗan nisa zuwa bayan manyan duwatsun bakin ruwan ya yi ma kanshi wuri. Har yanzu hannayen nashi suna cikin aljihun nashi. A hankali ya ciro hannayen yana mai sauke hular rigar sanyi da ke kan nashi. Sai kuma ya ɗaga ƙafa yana mai bin gefe da gefen ruwan. Wayar da ke cikin aljihun shi ce ya zaro. Video call ya danna mata, sa'a aka ci kuwa wayar tata na kusa da ita, haka kuma datar tata a kunne take. Ina zaune, na yi nisa cikin kallon da nake yi, ya zuwa yanzu Kunal ya fara bani haushi. Irin cin amanar da yake yi ma Molly, abin har ya fara fita raina. Ji nake idan da ni ce fa ba zan taɓa iya sakacin barin mijina da wata, wai ita ƙawa ba. Kamar yadda Molly ta yi ma Nandini. Sai ga shi daga ƙarshe ya ci amanarta ya koma kuma yana neman ƙawar tata. Ringing ɗin da yake mallakin ya Amin mai sanyin tashi ne na ji yana kaɗawa a wayar tawa. Cikin zaƙuwa na kai hannu na ɗauka, tashin farko na haske shi da wani irin ƙayataccen murmushi. Kafin in sake mishi sallama cikin wata irin murya da ni kaina ban san lokacin da nake yin ta ba. Mrs. Al'amin Ɗanbala. Abin da ya furta kenan shi ma fuskar shi ta wadata da murmushi, idanun shi cike da kewata. Ni ma dariya na saki mai cike da wasu irin ma'anoni da dama, ina mai cewa yallaɓai barka da rana. Barka dai yallaɓiyata, ya kewa, ya kuma kaɗaici. Ana nan ana kewata ko? Sinne kaina na yi ƙasa sai na ji kunya ta kama ni kamar ka sani Hubbi. Kewarka ita ce komai tawa. Tun lokacin da ka tafi ka bar amaryar taka. Ɗan matse baki ya a hankali sai kuma ya shiga ɗan kaɗa kai a hankali a hankali. Na sani wife, ni ma nan hakan take gare ni. Sai nake ji da ma tare da ke na taho, amma kada ki samu damuwa. Da komai ya koma normal ba zan sake barin ki ba. A koda yaushe zan ɗauko ki a nan ɗina, ya faɗa yana mai mata nuni da ƙirjin nashi. Wani irin daɗi na ji ya ratsa ni sai na saki murmushi ina mai ƙure shi da kallo. Ya zuwa yanzu ya ɗaga kanshi yana mai kallon ruwan da yake gefe, wanda igiyar ruwa ke ta kaɗawa. Gashin kanshi sai iska ke kaɗa shi, sai na ga ma ya canza gabaki ɗaya ya sake kwaf. Ga wurin da yake wajen gwanin ban sha'awa ya saje kamar dama ɗan can ne. A hankali muka shiga fira mai kwantar da hankali, sai ma na sanya hannu ina mai rage volume ɗin TV ɗin sosai. Hannu na mun ko'ina ya shiga hatta da irin yadda tsuntsaye ke shawagi kamar dai ina wurin ne. Mun ɗan jima a haka kowa kewar kowa yake.
Kalamai masu kwantar da hankali muke aike ma junan namu, ji nake kamar in yi tsuntsuwa in iske shi a inda yake. Ashe na daɗe ina wauta. Ashe na daɗe ina son ya Amin a cikin raina. Sai yanzu da na kasance da shi ne sai nake ganin ashe ma tuni wannan shi ake kira da so. Duk wani motsi nashi ina son kasancewa da shi. Ban ƙi ba a ce kullum numfashin shi saman fuskata yake sauka. Daga can baya Bilal ke tahowa yana ƙwala mishi kira, Mr. Paparawo, Mrs. Paparawo. Da ɗan sassarfa ya ƙaraso inda ya Amin ɗin yake tsaye, sai haki yake saukewa. Na sha neman ka, ashe kai kana ta nan kana cin soyayya. Ya faɗa yana mai manne ido guda alamun zolaya. Baby, za mu yi magana anjima, yanzu za mu je mu samu abin da za mu ci ne. Ina jin yunwa, gashi ina kewar abincinki. Ɗan zaro idanu na diya, yanzu fa ƙarfe 4 a nan. Na kuma tabbata ku a nan yanzu kusan 7 ta yi. Please ka daina zama da yunwa, ku je ku samu wani abu ku ci. Ka ci da ni baby, ka sha min ice cream ka ji? Murmushi ya saki, "Okay, done wife. I love you," ya faɗa yana mai sakar min wani irin kiss. Ina dariya na kashe wayar. So nake ma in tashi in tafi gidan su Hafsat, gobe suna, gashi kuma har yanzu ban tafi ba. Na gagara ma in fita domin ya zuwa yanzu na san 'yan kankiya ma sun isa isowa. A hankali na sauke wayar ƙasa, wata irin kewar mijina nake yi. Bana gajiya da faɗar irin dacen mijin da na yi. Komai ya zama gwanin ban sha'awa. Ya Amin namiji ne har ma ya zarta. Komai nashi a nutse, komai nashi daban ne. Ina jin Bilal na ta yi mishi tsiya. Wai yaushe ya fara iya soyayya haka? Bai dai tanka mishi ba, balle ya ce mishi wani abu. A haka na miƙe ina mai isa bedroom ɗin, na ɗauko hijab da maƙulli. Sai 'yar jakata. Kasimu direba ne na sanya ya kai ni, wanda muka rabu da zummar cewa bayan isha'i ya je ya ɗauko ni zuwa gida. Baba Alhaji ne ya sake risinawa gaban mai martaba. Hakika ranka ya daɗe. Haka aka yi, sannan duk ina da wasu hujjoji da za su sake tabbatar ma mai martaba da abin da na faɗa ɗin, saboda haka ne nake so da a bani tsawon kwanaki 7. Insha Allahu zan tattara sauran bayanan, kuma duk abin da ake buƙata za a samu da izinin Allah. Gyaɗa kai mai martaba ke yi cikin gamsuwa da bayanin Baba Alhaji. Cikin isa da magana irin tasu ta sarakai ya mai da kallon shi kan Alhaji Mustapha da yake zaune bisa wata irin sofa mai kyau. Shi da Alhaji Auwalu ne bisa sofar. Yayin da gefe kuma Mama Fulani ce da Umma, sai kuma sauran matan sarkin bisa wata kujerar su ma, sai Mom da ke zaune bisa kujera mai cin mutum biyu. Yau babu irin tashin hankalin da ke saman fuskar ta irin na jiya, sai dai har yanzu fuskar babu ko ɗishin annuri a saman fuskar. Ba na tunanin idan Hajiya Kubra za ta iya ba da haɗin kai irin yadda ake da buƙata. Maganar mai martaba sarki ce ta katse shirin da ya biyo baya tun kammala jawabin Baba Alhaji. Alhaji Mustapha, ka ji abin da lauya ya faɗi, saboda haka ne mu ba za mu riƙe ku ba. Za ka iya ɗaukar su matan naka ku koma gida alabishi zuwa sati guda ɗin da shi barista ya ɗiba. Na san zuwa lokacin shi Al'amin ya samo shi wancan mayaudarin Alhaji Yaron. Saboda haka ne za mu san abin yi, masarauta tana yi muku fatan sauka gida lafiya. Abin da mai martaba ya faɗi kenan yana mai miƙewa. Da kanshi ya tako har zuwa gaban Alhaji Mustapha da Alhaji Auwalu, ya ba su hannu suka yi musabaha. Kai tsaye cikin gidan ya nufa yana mai gyara alkyabbar da ke jikin shi wanda take ta faman ɗaukar ido da walwali. Kai Umma ta sauke ƙasa, a hankali Maman Fulani ta kamo hannuwanta. Gyaɗa mata kai take a hankali. Haƙiƙa ita kanta ta san irin daddakon da Umman ta yi, wanda wannan ba abin mamaki ba ne. Duk wani jinin sarauta na asali zai iya yin ma abin da ya fi haka. Musamman ma ita da ta kasance jinin mai martaba mai rasuwa wanda kowa ya san shi wajen kawaici, daddako da kuma halin girma. Idan ka kalli Hajiya Kubra kuwa, tabbas ba sai na faɗa maka ba, tana cikin wani irin yanayi na kaɗuwa. Ga yayin da take ganin fuskar mai martaba, zai yi wuya a ce ya bar mata dukiyar nan. Gashi da ganin irin mutanen nan ne masu tsayi da gaskiya, gashi dukkan hujjoji sun tabbatar da cewa lallai dukiyarta dukiya ce da take mallakin Suhan yanzu. Halak malak. Idan ka cire wadda Umma ta ce ta yafe mata, kenan ba za ta tsira da ko rabi ne a cikin dukiyar da ke hannun nata ba kenan. Lallai ba za ta iya bari wannan al'amari ya tafi a hakan ba. Za ta san duk yadda za ta yi ta mallaki dukiyarta ita kaɗai, idan ma ta kama a kauda wani ne tabbas za ta kauda. Duk wanda yake neman shiga hurumin dukiyar tata, Yanzu ita faɗan nata ba da Umma za ta yi ba, da masarauta za ta yi, wanda take iƙirarin yi ma kowa adalci, mai laifi kuma ya amshi hukunci. Cikin gida suka shiga, sai da suka gama kintsa komai sannan aka yi musu rakiya zuwa bakin mota. Dole sai da masarauta ta haɗa Umma da kuyangi uku amintattun dattijai wanda za su dinga taya ta zama da kuma kula da duk wani motsinta, sannan ta haɗa ta da fadawa guda biyu wanda idan ta kama ko da driving ne za su dinga yi mata. Sun baro masarauta cike da farin ciki in ka ɗauke mom wanda zaune kawai take, har yanzu ta gagara ce ma kowa komai. Ta fannin Umma kuwa wani irin annishuwa take ji tana shigar ta, ko ba komai yanzu komai ya bayyana. Hajiya Kuburan ta gane ko wace ce ita, sannan ta gane matsayinta a gare ta yanzu. Ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Ba sauran taƙama ko ɗaga kai, sannan idan yanzu Swan ta ce ba ta yarda ba, ba ta da yanda za ta yi da ita, dole ta miƙa mata haƙƙinta. Sai dai ba ta fatan a ce an kai ga hakan, saboda ko ba komai yanzu matsayin uwa take gare ta. Na farko ga ta surukarta, sannan ga ta abokiyar zaman ummanta, sannan mata ga mijin umman tata. Ko don haka za a ɗaga ma Hajiya Kuburan ƙafa, sannan ta san duk wani abun da ta yi mata a baya sharri ne irin na su Mama Talatu. Wadda ko ita umman a yanzu ba ta jin idan za ta daure su ci gaba da zama a cikin gidan nasu. Ba ta son duk wani abu da zai shafi zaman gidan, saboda yanzu rayuwa take so su gudanar mai cike da tsafta, mai cike da addini, mai cike da soyayya da ƙaunar juna. Tana fatan a ce ta yi sanadin ƙulluwar duk wata ɓaraka da ta riga ta shigo gidan. Saboda haka duk wani shige da fice da motsin kowa a gidan tana ankare da shi. Lokaci ne da za ta fito ta shaida ma kowa da kuma duniya cewa ita ma fa mata ce kamar kowa. Saboda haka duk wanda ta san zai iya zama barazana ga zaman lafiyar gidan, to fa a shirye take da ta ɗauki mataki a kai. Sannan tana da tabbacin samun goyon baya daga mai gidan har ma da magajin gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.